عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, rana mai albarka a cikin wannan masallaci Markazin Sahaba, wadda a cikinsa kuma a cikinta muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwatta Malik. To yau haka, yau muna Lahadi ta nawa ga wata? 12 ga watan 8 na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 3 na shekara ta 2023. Allah ya sake haɗa mu domin sauraren ta'alim dinihi. Yau za mu tashi sabon fasli, faslun salatul qa'im shine ko? Fadlu salatul qa'im ala salatul qa'id. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضل صلاة القائم على صلاة القاعد. حدثني يحيى عن مالك عن إسماعيل بن محمد بن سعيد بن أبي وقاص عن مولى لعمرو بن العاص أو لعبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة أحدكم وهو قاعد مثل نصف صلاته وهو قائم.
Wannan hadisi na Abdullah ibn Amr ibn al-As أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة أحدكم وهو قائد مثل نصف صلاته وهو قائم. A hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato sallar ɗayanku wa huwa qa'id, yana zaune, mislu nisfi salatihi wa huwa qa'im, haka yake kamar rabin sallar mutum idan yana tsaye. Wato wanda ya sallah zaune bai yi sallah a tsaye ba, za a ba shi rabin lada. Mun gane? Sallah a tsaye ta fi lada bisa sallah a zaune. Sallah ka daidai take ta yi, amma ana ba da lada 100, to kai 50 ake baka. Mun gane? Sai yasa ya gina babin da cewa babin falalar sallar tsaye akan sallar zaune. Wato sallah a tsaye ta yi falala a bisa sallah a zaune. Mun gane ko? Wannan in babu uzuri. In akwai uzuri, to lada tana zuwa daidai da daidai. Ana rubuta wa mutum abin da yake yi lokacin da yake lafiya lau. Amma babu uzuri, har kawai ya buɗe nafila a zaunensa, to za a ba shi lada, amma rabi, bata kai 100 ba. A wannan hadisi ingantacce ne. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال: لما قدمنا المدينة نالنا وباء من وعكها شديد، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على الناس وهم يصلون في سبحتهم قعودا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة القاعد مثل نصف صلاة القائم.
Haka ma shi ma wannan hadisi duka hadisi guda ne na Abdullahi ibn Amr ibn al-As annahu qala, ya ce: lamma qadimna al-Madina, lokacin da muka shigo Madina, domin shi dan Makka ne, to lokacin da suka zo suka yi hijira suka shigo Madina, nalana wa ba'un min wa'kiha shadid, waton tsananin rashin lafiyar Makka, Madina ya same mu, tsananin zafin Madina wanda ke haifar da rashin lafiya, to ya same mu a Madina. Mun gane? Wato nalana wa ba'un shadidun min wa'akiha. An gane ibada ya take ko? Wa ba'un shadid min wa'akiha ya same mu. Wato waba'i, mun san waba'i ai, ko da Hausa waba'i ake cewa ko? Mugun abu, rashin lafiya, ciwo, kamar bala'i. Bala'in Madina mai tsananin nan wanda zafin Madina ke haifarwa, to ya same mu. Saboda haka akwai humma, akwai masassara a Madina sosai a wannan lokaci. Amma wannan abubuwan yanzu duk Allah ya tafiyar da su, ta zama normal kamar kowane gari.
Amma da gari ce mai bambanci da garuruwa. Rashin lafiya, zafi, ga ruwanta, ga menene, yana haifar da rashin lafiya irin malaria da sauran wannan rashin lafiyoyi dai na masassara haka. To lokacin da suka shigo gari ba su saba da gari ba, saboda haka wannan rashin lafiyar na Madina mai tsanani sai ya kama su. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala nas, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito wurin mutane. Wa hum yusalluna fi subhatihim, suna sallah a sallolinsu na nafiloli. Ko da ya zo suna sallan nafiloli ko da ya fito o'odan, amma kuma zaune suke yi a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya zo ya yi nafila, amma zaune yake yin sallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: salatul qa'id mislu nisfi salatul qa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai sallan mai yin sallah zaune daidai take, amma dai za a ba shi rabin ladar wanda ya yi sallah a tsaye. Wato yana kwaɗaitar da su, ku yi sallah a tsaye, ku yi sallah in a normal yanayi wanda ake yi, ka tashi tsaye in dai ba rashin lafiya, ka yi sallah ka yadda ake sallah. Mun gane? Haka ake so. Yana kwaɗaitar da su, ku bayyan zaune, ku bayyan zaune, ku tashi tsaye ku yi sallah. Amma Annabi ya gaya musu, anyway, kowa yi sallah a zaune za a ba shi lada, amma rabin abin da ake ba wanda ya yi sallah a tsaye. Wato sallah a tsaye ta fi yawa. Wannan ruwaya haka aka ruwaito ta, ruwaya mursala. Na.
ما جاء في صلاة القاعد في النافلة. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي وداعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في سبحته قاعدا قط حتى كان قبل وفاته بعام، فكان يصلي في سبحته قاعدا ويقرأ بالسورة فيرتلها حتى تكون أطول من أول منها.
Wannan hadisi na Hafsa zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, annaha qalat, ta ce ita Hafsa, ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama salla fi subhatihi qa'ida qat. Ban taba gani Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a zaune ba a sallolin nafilolin da yake yi. As-subh aw as-subha kalima ce wadda ana amfani da ita ga sallar farilla da kuma sallar nafiloli, tunda Allah ya ce fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Wato kaga sallolin maraice da sallolin safe, kaga sallolin farilla kenan ko? Kuma ana cewa sabhatul duha, wato nafilar sallar duha, wato yana ɗaukar nafila, yana ɗaukar farilla. Mun gane? Amma wannan ita nafilfili ake nufi da ita, wanda Hafsa ta ce ban taba gani Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a zaune ba da ɗai hatta kana qabla wafatihi bi amin, sai kusan mutuwarsa sauran shekara ɗaya ya rasu. Kun ga yadda Larabawa suke ƙididdiga abubuwa ko? Sauran shekara ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, to sai ni ga yana sallah a zaune. Fa kana yusalli fi subhatihi qa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah a nafilfilin da yake yi a zaune, a zaune yake yin sallah, saboda girma ya kama, tsufa ya kama, shekaru sun yawa, ko ba haka ba? Kuma jiki ya yi nauyi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a zaune yake yin sallah a ƙarshen rayuwarsa, ko a ce sauran shekara ɗaya ya rasu, to a zaune yake yin sallolinsa. Wa ya qara'u bi sura fa yurattiluha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta sura kuma ya yi ta tartili, hatta takunu atwal min atwal minha, hatta kasance ta fi tsawo. Karatun da yake yi na tartili ya fi tsawon surar kanta. Mun gane Hausan? Karatun saboda yana tartili, to ya fi tsawon sura. Yanzu in kana karatun sura ba tartili, kila minti 2 kana iya karanta Fatiha ko? Amma in kana tartili ba, yana kai minti 5 ai, ko ba haka ba? To kaga minti 5 ai sun fi tsawon sura, tunda da minti 2 ake karantawa. Sai gashi kayi minti 5 wurin karantawa, ko ba haka ba? Ya kai atwal min haka, muka karanta ta so biyu kenan.
To saboda tartili, surar tana tsawo har ta fi surar tsawo, saboda yana karatu a hankali, a hankali, a hankali. Yanzu misali, zan baku misali mafi bayyana. Abdulbasit Abdulsamad in ya karanta Fatiha da Sudais idan ya karanta Fatiha, wace ce tafi tsawo? Eh, to kaga atwal minha, ya takun atwal wa atwal minha. Ta Abdul Basit ta yi ta Sudais tsawo fiye da tsawon wacce, saboda mi? Yurattil aksar mimma yurattil Sudais. Mun gane fassara abun ko? To haka abun yake tafiya. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tartilin ma, to tartilin ma ya sa ya fi surar tsawo. Ya kamata a ce ya gama ta minti 2, amma ya minti 5, 7. Kaga har ya fi surar tsawo. To wannan shine haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatu, kuma a zaune yake yi, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan kuma shine sunna, ba a kasawa. Na filfili ko an tsoha a ci gaba da yi, ba sunna ta baki ta magana kullum maganguna muke, amma suna ta aiki kuma sai a ga ta buwaye mu, ta gagare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam har tsufarsa da jikin yayi nauyi ma a zaune yake yin sallah, kamar yadda matarsa Hafsa ta faɗa muka gani ko. Wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna da uswatun hasana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها أخبرته أنها لم تر رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة الليل قاعدا قط حتى أسن، فكان يقرأ قاعدا حتى إذا أراد أن يركع قام فقرأ نحوا من 30 أو 40 آية ثم ركع.
Na'am. Wannan hadisi na Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, can an ce Hafsa ko, nan kuma Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, annaha ahbaratu, wato ta ba Urwatu ibn Zubair, ta ba shi labari cewa wancan hadisin ingantacce ne, shi ma wannan ingantacce ne. Annaha ahbaratu, ta ba shi labari, annaha lam tara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli salatan layl, tace bata taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah sallar dare ba. Mun gane? Qa'idan qat, ita ma da ɗaya ba taba gani yana sallar nafilar dare ba da ɗai a zaune. Mun gane? Hatta a san, sai da ya shekaru, shine a san, sai da ya shekaru, wato girma ya kama, shekaru sun yawa, kuma jiki ya yi nauyi, salawatullahi wa salamu alaihi. Saboda haka, saboda tsoha, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai sallah a zaune. Fa kana yaqra'u qa'ida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karatu a zaune, a zaune yake yana sallar shi yana karatu. Hatta iza arada an yarka, sai yayi kusa yayi ruku'i, qama fa qara'a nahwa min 30 wa 40 aya. Annabi sallallahu alaihi wasallama da zaune yake karatun akan haddasa, sallallahu wa sallamu alaihi. Yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu a zaune, sai ya ga cewa ya kamata yayi ruku'i, amma ruku'in nasa kuma akwai saura kamar misali karatun aya 30 ko karatun aya 40, sai ya tashi tsaye kuma sai ya ɗora karatu sai ya aya 30 ko 40, sannan ya ce Allahu akbar, ya yi ruku'i, salawatullahi wa salamu alaihi. Wata addini aiki yake so, shi ne muke yekuwa, muke tallata za mu yi koyi da shi, salawatullahi wa salamu. Wato ga abin da yake kuma ko da yake yin haka fa, qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Allah ya gafarta mishi kwata-kwata zunubin da yayi da wanda in zai yi yayin ma an gafarta mishi, bale ba zai yi ba, an gafarta mishi duka duka. Aisha ta tambaye shi, ya Rasulullah, an gafarta maka, shi ya kake ta wahalar da kanka? Yace, afala akuna abdan shakura? Ya Aisha, ba zan zan bawa mai godiya Allah ba? To wannan shine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine muke kiran mutane zuwa koyi da shi. Amma abinda muke daban, abinda muke koyar da mutane daban. Da sunan koyi da shi dai sai mu kira mutane, sai mu mayar da su suna biyayya gare mu.
Da sunan addini, da sunan koyi da annabi, kamar yadda yanzu siyasa ta bayyanar da abun ƙarara. Kowane ɓangare yana amfani da mabiyansa a siyasarsa. Kaga batun addini an gama shi, babu, ba aya suka ja ma mabiya ba, wane ne suka ja, kawai dai mabiya na ku yi kaza. Kowane yana da contact a state state, kowane da 'yan dubarunsa. Shi tsoho kai tsaye hito ya ce shi kaza yake, shi yaro mai dubaru dubaru suna contact da 'yan state ɗin shi ko ina, ga wanda za a yi, ga wanda za a yi. To kaga ana amfani da mabiya. Sai yasa gwamnatin Saudiya ba ta taɓa yadda da wani malami wai yana da mabiya haka, shi roƙi mabiya, ya tara kuɗi ta hanyar mabiya, ba a sa abin da yake ba, gwamnati ba su sa ido, ya ce zai yi kaza, ya kira talaka, ya yi taro nan, ya yi taro can, gwamnati ba ta da wani ido. Saudiya ba su yadda da wani. Duk malaman da kaga ana cewa wannan almajirin wani, almajirin shi ta karatu, ba ta ɗan amutun shi ba. Ya kira in yi mai kaza, ya kira in yi mishi kaza, ina da ra'ayi kaza, ka bi ra'ayi, ba wannan ba, ta karatu ne. Na fa'idantu da shi a wajen biyayya hukuncin kaza na addini, shi nike bi, fahimta shi nike bi. Domin mun zo duka mun lalata abubuwan, abubuwan ya bayyana duniya ce ƙarara, amma under cover na religion, under umbrella ta addini. A ƙarƙashi sai mu sa buƙatocinmu da sunan kira zuwa ga Allah, sai mu saka da namu buƙatocin a ciki. Muna amfani da bayu, saboda ɗan Afirka akwai mentality gare shi, yana da ƙarancin tunani, to sai ya amfani da shi nan nan take, nan take. Allah ya shirye mu. To kaji abin da Aisha ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi kusa ya tashi ya raka'a 30 ko 40, sannan sai ya duka. Ya karanta aya 30 ko 40, sannan sai ya duka. Wannan ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a cikin farilla ba, salatun nafila ta ce. To me yasa ba za mu yi koyi da shi haka ba? Wannan shi ne. Na'am, hadisi ne Buhari da Muslim da ahli sunan duk sun fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن يزيد المدني وعن أبي النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس، فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية قام فقرأ وهو قائم، ثم ركع وسجد، ثم صنع في الركعة الثانية مثل ذلك.
Haka ma a wannan hadisi na Abu Salma ibn Abdurrahman an Aisha radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli jalisa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah a zaune, fa yaqra'u wa huwa jalisun, yana karatu yana zaune. Duk karance karancen da yake a zaune yake yi, amma sallah yake ta nafila. Fa iza baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40 aya, in ya rage abin da ya rage a cikin sallarsa sauran aya 30 ko sauran aya 40, mun gane, sauran 30 ko 40 ya yi ruku'i, kama sai ya tashi tsaye, faƙara wa huwa ƙa'imun, sai ya tashi ya karatu a tsaye. Wannan 30 ɗin ko 40 a tsaye zai yi su. Summa raka wa sajad, sai ya ruku'i ya yi sujjada. Summa sana fi raka saniya mithla zalik, sannan a raka'a ta biyu ma yadda yi a ta farkon haka zai ya fara karatu da zaune, sai ya rage saura aya 30 ko 40, sai ya yi mi, sai ya tashi ya kammala su a tsaye, sai ya sujjada, sai ya ruku'i, sannan sai ya zauna ya tafiya, sai ya sallama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Kuma wannan hadisi shi ma ingantacce ne, Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Mun gane? Na.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب كانا يصليان النافلة وهما محتبيان.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب Kana yusalliyani nafila wa huma muhtabiyan. A wannan asar na Malik wanda ya rawaito daga Urwa ibn Zubair da Sa'id ibn Musayyib, ya ce su dukan su biyun sun kasance yusalliyani nafila, suna yin sallan nafila, muhtabiyan, suna zaune zaman da ake kira al-ihtiba. Haka suke yi, kamar dan riƙa yawa, amma sai ka sa hannunka haka, sai ka sa hannunka guda biyu. Nuna mana mu gani. A'a, sai ka tadda ƙawahunka. Mun taɓa gudun yawa kamar yadda wancan yayi. Gashi can yawa kamar haka, yawa haka nan. Haka suke yin sallah, suna karatun su muhtabi'in, suna karatu, suna karatu, suna karatu a zaune har sai ruku'i yayi, su yi ruku'i, su yi sajjada, su yi haka. Wani lokaci kuma akan sa zani kuma sai a ɗaure. Kun lura? Eh, wani lokaci mutum zai ɗaure kansa. Duk ihtibai ake kiransa. Ba wanda ya ce maka ya gani, ko munan ba mu yin wannan. Wani ɗan zani ko wani abu sai ga an ɗaure har ƙafafu, an sa su ciki an ɗaure su saboda mutum kada ya gaji. Kuma mun yi wannan ai a babin jima'a, muka ce makaruhi ne ihtibai yawmul juma'a saboda yana ba da damar kwana sosai da sosai a darasin sallar jima'a a baya baya. To haka suke yi, a zaune suke yi, amma ga sifar da suke sallah, sifar riƙe ƙafa ka aza hannunka haka, haka suke yin sallolinsu na nafilfili. Mun gane? To ya halatta a yi sallar nafila a wannan sifa ɗin. Kana iya yi da tamatela kamar yadda ake yi, kana iya yi zaune bisa ƙafarka, kana iya yi ƙafa ɗage sama guda ka sa ka ɗata, gwargwadon da yadda zaman ya baka. Shi zaman kujera dai na masu uzuri ne, na masu lalura ne wannan, ko ba haka? Wanda suke da lalura ta musamman wasu suke irin wannan, amma kai wannan lalura bata kai irin tasu ba, saboda nafila za ka yi a zaune haka. In ma bisa kujerar na ta kai irin tasu kuma haka za ka yi, amma ka zauna da ƙasan yafi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ya danganci nau'in rashin lafiya. Yana jin ne ya kamata mu tsayar da wannan karatu ko? Tunda mun kai mu bar salatul wusta saboda akwai bayanai a kanta. Wannan shine. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.